Yanzu haka muna fuskantar wani yanayi da zai iya sauya fasalin Gabas Tsakiya har abada. Masu sauraro, a 'yan awannin da suka gabata, sararin samaniyar Gabas Tsakiya ya kama da wuta yayin da fargaba ta baibaye zukatan al'umma. Kamfanin dillancin labarai na News na ƙasar Iran ya jefa wani babban labari inda ya bayyana a fili cewa lokacin mayar da martani ya fara a yanzu haka. Masu sauraro, ƙasa ta girgiza a ƙarƙashin sansanonin sojojin Amurka, makamai masu linzami na Iran kuma sun keta sararin samaniya inda suka rushe cibiyar rundunar sojin Amurka ta ruwa ta biyar, wato Fifth Fleet, a ƙasar Bahrain. Sannan lamarin bai tsaya a nan ba, rahotannin gaggawa sun ci gaba da kwararowa wanda ke tabbatar da wutar rikicin ta faɗaɗa har ta shafi sansanin Ali Al-Salim da ke Kuwait da kuma wasu hare-haren a ƙasar Qatar. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan labarin da ke ci gaba da girgiza manyan ƙasashen duniya, shin kun san da cewa za ku iya ci gaba da bibiyar irin waɗannan labarai da kallon bidiyoyi a yanar gizo ba tare da zuciyarku na bugawa kan fargabar ƙarewar data ba? Tare da manhajar Cash Paysup za ku samu data a farashi mai sauƙi kamar yadda kuke gani, tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Bugu da ƙari, babu wani caji a sanya katin waya wato airtime ko kuma sanya kuɗi a wallet ɗinku. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja, sannan ku yi amfani da referral code na wato Adam98 domin samun garaɓasa da tagomashi nan take. Masu sauraro, bari mu buɗe wannan rahoto da wata tambaya. Shin da gaske an sake komawa yaƙi gadan-gadan tsakanin Amurka da Iran? Na yi wannan tambayar ne a daren nan saboda ku kalli abin da ke faruwa a yammacin Asiya a yanzu haka. A yau biranen Washington da Tehran sun yi musayar wutar da ba a taɓa gani ba. Sojojin Amurka sun kai hari kusan wurare guda 90 a faɗin Iran, inda aka samu mutuwar mutum 14 a jihohi biyar na Iran sakamakon hare-haren da Amurka ta kai a cikin daren jiya. Sannan an ga wuta da hayaki na tashi a wani filin jirgin sama a wani birni da ke kudu maso gabashin Iran. An ji karar jiragen yaƙi a sararin samaniyar tsibirin Kish na Iran yayin da jerin fashe-fashe suka girgiza birane da ke tashoshin jiragen ruwa na Bandar Abbas, Konarak da kuma Chabahar. Har ila yau an kai hari kan wata hasumiyar lura da zirga-zirgar jiragen ruwa a birnin Chabahar da ke kudu maso gabashin ƙasar. Sai dai masu sauraro, Iran ba ta yi wasa ba wajen mayar da martani. Ta mayar da wani mummunan hari kan waɗannan sabbin hare-haren na Amurka ta hanyar kai hari ga ƙawayen Washington da ke yankin Gulf. An ji karar jiniyar gargaɗi na tashi a ko'ina a sararin samaniyar ƙasar Bahrain, yayin da ita kuma Kuwait ta ce ta kakkaɓo wasu makamai masu linzami da aka harbo mata a daren. Rundunar tsaron juyin juya halin musulunci ta Iran ta kai har-haren ne kan sansanonin sojojin Amurka da ke Bahrain da Kuwait, sannan kuma ta harbe wata eriyar tauraron ɗan adam a ƙasar Qatar. Ita ma ƙasar Jordan ta ce ta kakkaɓo wasu makamai masu linzami da Iran ta harbo. Masu sauraro, jim kaɗan bayan waɗannan hare-haren, sojojin Iran suka fitar da wani gargaɗi inda suka bayyana cewa za su faɗaɗa hare-harensu a sansanonin Amurka muddin ta ci gaba da kai musu hari. Sai dai a cewar dakarun Amurka, sun kai sabbin hare-haren ne domin ƙara durkusar da ƙarfin Iran na yin barazana ga zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin ruwan Hormuz, wanda gwamnatin Tehran ta sha nanata cewa ba za a taɓa buɗe shi ba sai a ƙarƙashin tsarin da ta gindaya. Sannan a cewar gwamnatin ta Iran, Washington ta kai hare-hare kan gine-ginen fararen hula ne a ƙasar, inda ta bayyana wannan a matsayin wani babban laifin yaƙi. Sannan jim kaɗan bayan wannan, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya kira Firaministan Qatar bayan ɓarkewar rikicin. Wanda masu sauraro, ƙasar Qatar ita ce mai taka muhimmiyar rawa a matsayin mashiga tsakani a wannan tattaunawar neman zaman lafiyar da ake tsakanin Amurka da Iran. Kamar yadda wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin wajen Iran ta bayyana, ɓangarori biyun sun jaddada muhimmancin amfani da hanyoyin diflomasiyya wajen warware matsalolin rikicin yankin. Sai dai masu sauraro, wata tambaya mai muhimmanci a nan. Shin me yasa Iran ke ci gaba da tsokanar ƙasa mai ɗimbin ƙarfin soja wanda ya ninka nata nesa ba kusa ba? Masu sauraro, idan ka kalli abin a haka za ga tamkar rashin hankali ne, amma har sai ka kalli dabarunsu da kuma ɓoyayyiyar hikimar da ta sa suke yin hakan. Iran ta fahimci wani abu mai muhimmancin gaske. Ta san da cewa ba za ta iya kayar da Amurka a fagen yaƙi da makaman zahiri da muke gani ba. Sai dai babban makaminta shine yanayin ƙasarta, wato geography, musamman ma mashigin ruwan Hormuz. Kusan kashi 1 cikin 5 na ɗanyen mai da iskar gas na duniya suna wucewa ne ta wannan ƙanƙanuwar mashigin ruwan tekun. Iran ta shafe shekaru tana tunatar da kowa cewa idan fa har ba za ta iya fitar da ɗanyen manta ba, to fa wataƙila babu wanda zai iya fitar da nashi. Wannan shine katin da Tehran ke ci gaba da rikewa domin yin barazana ga kasuwar duniya. Sannan kuma da alama Iran ta gamsu da wani abu guda ɗaya.
Wato Donald Trump, duk da zafafan kalaman da yake yi, a hakikanin gaskiya baya son a sake barkewa da wani cikakken yaƙi. Dalili kuma shine saboda yaƙin yana da matuƙar tsada, yana sa farashin ɗanyen mai ya tashin goron zabi, sannan tashin mai yana sa hauhawar farashin kayayyaki, wanda kuma hakan ke nufin yana cikawa kanshi wuka ne wajen ruguza yaƙin neman zaɓensa a Amurka. Masu sauraro, kasancewar za a gudanar da zaɓen tsakiyar wa'adi a Amurka a watan Nuwamba mai zuwa, Trump ba zai so ya jefa kanshi cikin kowanne irin haɗari da zai iya kawo masa cikas ba. A jiya Trump da kansa ya amince cewa ba zai taɓa yadda wannan yaƙin ya dawo dindindin ba. Ku saurari wannan. Mr. President, da alama sabon yaƙin ka da Iran zai iya ci gaba. Me tsammanin ka da ƙawayenka na Turai? A'a, bana jin zai ci gaba. Ina ganin zai wuce cikin sauri. Sun daki wasu jiragen ruwa kuma mun mayar musu da martani mai ƙarfi. Idan suka dake mu sau ɗaya, muna dukan su sau 10 fiye da yadda suka yi mana. Kun sani muna kai hari mai ƙarfi sosai fiye da su. Sai dai masu sauraro, idan muka duba wannan rikicin ta wata fuskar kuma, za mu iya cewa Trump yana shirin fara yaƙin da bashi da ƙarshe ne. A kwanakin baya ya rattaba hannu kan wata takardar yarjejeniyar tsagaita wuta wanda sam babu asalin fahimtar juna a cikinta. Yarjejeniyar ta warware komai in banda ainihin abin da ake takaddama a kai, wato uranium. Amma sai dai a yanzu Trump yana fuskantar wani zaɓi mai wahalar gaske. Shin ya zafafa yaƙin da zai jawo asarar rayuka, taɓarɓarewar tattalin arziki da asarar farin jininsa a siyasance? Ko ya dawo da tsagaita wutar da za ta ba wa Iran wata babbar kyauta don kawai ta amince da ci gaba da tattaunawa? Sannan masu sauraro, baya ga wannan rudani, akwai wani ikirari da Donald Trump ya yi na cewa Iran ta kulla makarkashiyar kashe shi. Ga abin da ya ce: "Dama ni ne mutum na farko da suke son ganin bayansa. Lamarin ya bazu ko ina, ni ne na ɗaya a wurinsu domin haka ɗabi'arsu take, kuma haka suka kasance suna yi tsawon shekaru 47 da suka gabata." Sai dai masu sauraro, wannan kwangwabakon bayan nashi bai tsaya a nan ba. Ya sake komawa ga wata tsohuwar dabararsa da yake amfani da ita tun bayan lokacin da yaƙin ya fara. Ya ci gaba da faɗin wani abu akai-akai na cewa Iran na da matuƙar son ƙulla yarjejeniya, wanda ko a jiya ya maimaita hakan. Ku saurari wannan: "Sun kira mu a waya suna matuƙar son ƙulla yarjejeniya, amma ban sani ba ko sun cancanci ƙulla yarjejeniyar. Ban san ko za mu mutunta yarjejeniya da su ba." A wannan gabar, masu sauraro, za mu iya cewa abu ne mai matuƙar wuya a gane wanda shugaban Amurka Donald Trump ke ƙoƙarin gamsarwa da waɗannan kalaman nashi. Dabarar Trump akan Iran ta fara kama da wani abu mai kama da ruɗin ido. Amma masu sauraro, kafin mu karkare wannan rahoto, bari mu leƙa wajen jana'izar Khamenei a jiya, wanda ita ce rana ta ƙarshe ta taron jana'izar. A jiya cikin tafiyar Ayatollah Ali Khamenei ta ƙarshe zuwa makwancinsa, wata tafiya da aka yi ta cike da baƙin ciki a sararin samaniya da akwatunan gawarwakin waɗanda aka kashe tun daga babban jagoran Ayatollah Ali Khamenei da wasu daga cikin iyalansa sun isa zuwa makwancinsu na ƙarshe. Yayin da jirgin ya shiga sararin samaniyar Iran daga Iraki, wani jirgin yaƙin sojan saman Iran ya yi shawagi a gefen jirgin da ke ɗauke da gawar domin yi masa rakiya a matsayin gaisuwa ta ƙarshe a fannin soja. A cikin jirgin, masu juyayin sun zagaye gawarwakin suna gudanar da addu'o'i, yayin da kuma daga waje rakiyar sojoji na ci gaba da gudana a cikin jiragen yaƙi. Wannan shine ƙarshen jerin gwanon jana'izar ta Ali Khamenei, wanda za mu iya cewa ya haɗa kan al'ummar ƙasar da kuma duniyar musulunci akan tafarkin 'yanci, ƙarfi da kuma kyakkyawar magana. Kamar yadda kuke gani, miliyoyin mutane ne ke fitowa daga Iraki, Tehran, Qom da kuma sauran ƙasashe, tun da ƙasar Pakistan, India, Yaman har ma da Lebanon. Sun yi masa bankwanan ƙarshe a hubbaran Imam Reza da ke Mashhad, birni mafi tsarki a Iran, inda a nan aka haife shi kuma a nan aka binne mahaifinsa. Sai dai daga nan, masu sauraro, jana'izar ta sauya salo zuwa ga wani abin da ba a zata ba. Wasu masu makoki masu tsauraran ra'ayi sun fara rera taken adawa ga shugaban ƙasa Pezeshkian, ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi da kuma jami'an diflomasiyyar Iran masu sasantawa da ma mutanen da ke ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya daga Washington. A wajen jana'izar babban jagoran, an ga wasu ɓangarorin mutane suna aukawa wani ɓangaren a bainar jama'a. Wannan ya zama wani babban tabo da ke tabbatar da cewa lallai akwai rarrabuwar kawuna a cikin gidan Iran. Masu tsauraran ra'ayi, wanda a turanci ake kiransu da hardliners, suna son a ɗauki fansar Khamenei, sannan suna adawa da kowace irin yarjejeniya da Washington. Sun yi amannar cewa tattaunawa da Amurka kawai miƙa wuya ne. A ɓangaren shugaban ƙasa kuma, wato Pezeshkian, a zaɓen da ya gabata ya samu ƙuri'u aƙalla miliyan 16.3. Saboda haka gwamnatinsa ce ta sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da Amurka.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi shi kuma shine ke barin ƙofar tattaunawar a buɗe. Ko da yake yarjejeniyar ta rushe a wannan makon, amma duk da cewa Amurka ta ci gaba da kai har-haren, waɗannan ɓangarori biyun sun shafe shekaru suna gwabza faɗa kan makomar ƙasar Iran. Amma kafin mu karkare, bari mu ɗan duba wasu abubuwa a cikin rayuwar Khamenei. Ya yi mulki tun daga shekarar 1986. Ya ga bayan rushewar tarayyar Soviet, wato Soviet Union. Ya ga bayan shugabannin Amurka guda biyar, ya rayu har bayan zanga-zangar ƙasashen Larabawa, wato Arab Spring. Sannan ya gina tsarin makamashin nukiliya da ya iya tsallake duk wani takunkumin da aka kakaba masa. Ya kuma gina rumbun makamai masu linzami da ke ɗauke da makamai sama da guda 8,000 da za a iya amfani da su kan Amurka da Isra'ila. Sannan ya mayar da ƙungiyar Hezbollah ta zama babbar rundunar soja a yankin. Haka kuma ya mayar da mayaƙan Houthi sun zama wata babbar runduna ta rufe zirga-zirga a Bahar Maliya, wato Red Sea. Magoya bayansa suna kiran duk wannan a matsayin wani tarihi na gado, amma wannan ɓangare ɗaya ne na labarin. Miliyoyin wasu mutanen a cikin Iran suna kiran hakan a matsayin shekaru da yawa na warewar ƙasar da kuma duniya. Amma a ƙarshe mu kuma abin da za mu fahimta shine Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta buƙaci wannan jana'izar ne don ta faɗa wa duniya wani abu guda ɗaya. Mu al'umma ɗaya ne, muna alhini tare, sannan za mu tashi tare. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.